كن بيننا وبين كل الظالمين، وارض لكل من إلينا حسنة وجازه عنا جزاء حسنا. اللهم ارفع عنا الجهل والجوع، عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, jawabin buɗe taro da addu'a kenan muka saurara daga Khalifa Sheikh Muhammad Kundu. Marhaban, ahlan wa sahlan. A yanzu Allah ya saka da alkhairi. The next item on the agenda is the recitation of the Holy Quran by Sheikh Ali Uthman Sarki Bida. Yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma daga Sheikh Aliyu Uthman Sarki Bida. إن شاء الله سنستمع إلى قراءة بعض آية الذكر الحكيم من الشيخ Sarki Bida. فليتفضل الشيخ مشكورا ومأجورا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. قرأت برواية دوري عن أبي عمرو.
ما شاء الله، بارك الله. الله أكبر. That has been the recitation from the Holy Quran by Sheikh Ali Uthman Sarki Bida. Jazahullahu khairan. Mun saurari karatun Alƙur'ani daga Sheikh Ali Uthman Sarki Bida. Yanzu cikin minti 2 za mu kira Sayyidi Hamza Usman Abayi domin ya mana zikiri. Muna son zikiri na minti 2 daga Sayyidi Hamza Usman Abayi. والآن نعم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، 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 الله. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام.
Saboda ƙarancin lokaci, insha Allah, abu na ƙarshe sai mu fara abin da ya tara mu a nan gadan-gadan. Zan kira ɗaya daga cikin mawaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Gani Haske mai 'yan makaranta, domin ya zo shi ma minti 2 ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu ci gaba da program insha Allah. Malam Gani Haske.
Annabi Muhammadu wane ne? Ku bayyana min in gane. Farko dai shi manzo ne na Sannan shi limami ne, saura kowa mamu ne, kauce mashi sabawa ne, kinai babban hadari ne. Mu girmama shi farilla ne, matsayin shiga Allah tunjun ne. Salatin annabi haske ne ga mai yi don haka duniya. Dan makaranta ai azama, domin ilimi idan ba tarbiyya. Akan walita akwai zance, yan makaranta mai kuka ce, batun walita haƙunce, isharar Alƙur'ani ce, Suratu Yunus ta tace, Fussilat kuma ta tantance, mai yarage in ban da wuce, Allah ya bar mu da soyayya. Ku ‘yan wacce ɗariƙa ce? Ku ‘yan wacce ɗariƙa ce? Ta sufaye ce, ɗariƙar Tijjaniya ce, faida Ibrahim. To kuma bayani a taƙaice ya take wannan Tijjaniya. Farko mun yarda da Allah, mun yarda da manzon Allah, rukunan musulunci jumla da na imani duka ba matsala. Ƙur'ani zancen Allah da hadisan manzon Allah su ne tsarin mu ga Allah, ganin su ba ma da kasala, istighfari da hailala da salatin manzon Allah, mun rantse maka da Allah. Malam, mun rantse maka da Allah, wannan ne ce. Mu kewaya fannin sira, ko kuna da motsi ku manya, sai dai ka san ita sira tana da faɗi daga dara, tun da zuwan manzan tsira har yau fati ya bari. Sunan mahaifin manzona, mahaifiyarsa ma'aikina, sunanta Amina, ƙabilar shi mace cin raina, shi ne zaɓaɓɓena. A yaushe aka haifi manzona? A yaushe aka haifi manzona?
Alhamdulillah, Malam Gali Ibrahim Haske, mawaƙin manzo Allah sallama mai yan makaranta kenan, muka saurari yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da gare shi. Ɗan uwa masu girma, bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu za mu shiga ga dangadan a cikin abin da ya tara mu, amma kafin komai zan so in gayyato shugaba mai girma, mataimakin na'ibin babban sakatare na jam'iyyar Ansaruddin At-Tijaniya, Ustaz Murtaza Abdulrahman, domin ya gabatar da jawabin buɗewa kuma jawabi na maraba da baki. Daga nan sai in ba alƙalai alƙalai ya ci gaba da jawabin shi.
Kafin ka shiga waɗin an karar da ni cewa ko wanda na kira masa kusa ne. Ogun State, Isa bayan Awal ya zo? Ogun, yawwa, to kaga Ekiti, Abdulrahman Alhassan zai rano. Abdulrahman, ok, mai zama shi. Ondo, Ahmad Hassan. Yawwa, Ahmad Hassan. Eh, zai. Oyo State, Abdulatif Ridwan. Yawwa, to shi kenan.
Insha Allah, yanzu jawabi na gaba shine jawabin babban na'ibin sakataren jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya na ƙasa, Ustaz Murtaza Abdulrahman, wanda zai yi jawabi a madadin jam'iyyatu Ansaruddin. Kafin ya taso, baristan ma'aiki ya ce a bashi rabin minti, rabin minti.
Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
بغير جزاء، جزى الله برعم بغير جزاء. محمد صلى الله عليه وسلم، محمد صلى الله عليه وسلم، محمد صلى الله عليه وسلم. علي إبراهيم لا إله إلا فلا للنبيين جماله إلى الربيع في جاء محمد فكمل البشرى وأمن محمد صلى الله
alaihi wasallam. Mun saurari wannan jawabi a wannan rera yabo na manzo Allah sallallahu alaihi daga bakin baristan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa masu girma, kamar yadda muka sani, ba mu fara wannan program da wuri ba, kuma yanayi ne na lokaci, ranar farawa dama ana samun matsala irin haka. Amma mu sani cewa dukkan programs ɗinmu za mu riƙa fara su da wuri, kamar gobe insha Allah ƙarfe 10 za a fara conference a nan Labo Kutigi insha Allah. Sannan da maraice ma akwai, sannan da daddare za mu sake zaunawa ƙarfe 8 daidai domin ci gaba da wannan musabaka ta diwani da kuma bukin rufe ta a daren insha Allah, zuwa lokacin manya-manyan shekhananmu da za su zo daga Senegal, Murtaniya, Morocco da sauran ƙasashen Afirka insha Allah sun shigo, domin jirgin su na gab da ya sauka Abuja a cikin daren nan insha Allah. Sayyidi Muhammadu Murtaza Abdulrahman, falyatafaddal.
الله.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa, shakinanmu, mukaddamanmu, a sha'iranmu da sauran ainihin wato ‘yan uwa ahlul tariq, ɗariƙa ta albarka, hanya da tsakiya wacce maulanmu, ainihin murshidinmu, Maulana Ashar Ibrahim Abdullahi Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya assasa mana, kuma Allah da yardarsa da ainihin falalarsa ya sanya muka yi farin kai muka kasance ainihin a cikin wannan hanya. A kowane lokaci muka yi tunanin wannan falala ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai mu ce: ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Hakika ba waye mu ba ne ba, ba ilimin mu ba ne ba, ba wata dabara ta mu ce sanya muka samu kanmu a cikin wannan hanya mai tarin alkhairi da albarka. Yau alhamdulillah a cikin wannan tafiya sai ya kasance ainihin wato an kafa tarihi. Wannan tarihi da muke fatan ya ainihin tada wani al'amari muhimmi wanda zai ɗabbaka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zukatan 'yan uwa, musamman ma matasanmu. Wacce wannan karin maulidi na duniya karo na biyar da za a yi a Minna, jihar Neja, ainihin jama'a suka shaida da fara wannan zama na diwani. To alhamdulillah, wannan diwani da ainihin za a fara wannan dare, za mu ga cewar wakilai ne daga jihohi suka zo, amma insha Allah nan gaba wakilai ne za su zo daga ainihin bangarori na duniya. Shi yasa aka mata lakabi da International Diwani Night. Ita kanta maulidin, shi kansa maulidin an yi masa lakabi da World Maulidin Nabi.
Me yasa? Tunanin shine ainihin ƙasarmu Najeriya, ƙasa mai albarka wacce Allah ya yi mata tarin alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar mana da haka ta kowane fanni. Ainihin za ta riƙa wato a bakuntar ainihin sauran bayan Allah daga ɓangarori na duniya ga baki ɗaya. A wannan karan ma muna da baƙi daga ƙasashe na duniya da dama da za su shigo. To a hankali ana cikin wannan tafiyar, muna sa ran cewar nan gaba sai mun riƙa ƙirga ainihin dozuka na ainihin ƙasashen duniya da suka zo maulidi tare da mu a Najeriya. To haka kuma za mu riƙa ainihin wato haɗa ƙasashen duniya, ana gangamin soyayya, zama majalisi na diwanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ainihin kuma a fitar da zakaru, ainihin wato a masu ƙwazo, mutane waɗanda suka samu albarka sosai a cikin wannan tafiya. To alhamdulillahi, a madadin a jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya reshen ƙasa da kuma sauran ainihin rassa na jihohi na ƙasar nan, ina ainihin yi muku marhabu da kuma ainihin wato taya ku farin cikin kasancewa cikin wannan wato tarihi da aka kafa a wannan dare. Muna fatan dukkaninmu Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa da kyautayinsa ya rabautar da mu gabaki ɗaya a cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu zamanto masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahihin ƙauna, sahihiyar ƙauna, saboda ainihin wato ya kasance rayuwarmu ta tasirantu a bisa ainihin tafarkin a ainihin wato shugaban tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna muku marhabun, muna ainihin taya farin ciki a yan uwa a yada wannan al'amari da sauran yan uwa da ba su samu labari ba cewa wannan irin al'amari na alkhairi an fara shi ƙarƙashin wannan jam'iyyar Ansaruddin Tijjaniya. Daga ƙarshe, saboda lokaci, ina son in sake tunatar da yan uwa, jam'iyyar Ansaruddin Tijjaniya ƙungiya ce ta ainihin maulanmu Sheikh Ibrahim ya radiyallahu ta'ala. Ba muna cewa babu sauran ƙungiyoyi na ɗariƙar Tijjaniya ba, amma ita jam'iyyar Ansaruddin Tijjaniya, maulanmu Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Abdullahi Inyas shi ya ainihin assasa ta da hannunsa da ainihin wato a tsarinsa. Don haka babu wani wanda yake muridin shehu wanda zai kasance baya ainihin wato cikin wannan tafiya. Don haka dukkanin wani mabiyin maulanmu Shekul Islam ainihin ɗan jam'iyyar Ansaruddin a Tijjaniya ne. Da haka muna wa kowa marhabun, muna taya kowa farin ciki. Allah Ubangiji ya sa mu dace da alkhairinsa. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil karim.
Jawabin na'ibin babban sakataren jam'iyyar Ansaruddin a Tijaniya, Ustaz Muhammadu Murtaza Abdulrahman kenan. Yan uwa masu girma, yanzu za mu fara abin da ya kawo mu. Kafin in mika abin magana ga jagoran alƙalan wannan musabaka, zan sanar da 'yan uwa cewa muna da kwamiti na panel of judges a gabanmu a nan wurin, wato majalisa ta alƙalai waɗanda su ne za su yi iyayensu domin ganin cewa sun tantance, sun zaɓo mana cikin manyan makarantarmu na diwani wanda zai samu ja'iza. Amma kowane su gwani ne kuma kowane su ya iya, saboda abin da suke yabo kuma diwanin da suke yi, wanda duk yake yin shi to ya iya kuma ya ci. Illa dai kawai za su zaɓo mana waɗanda za su samu kyauta ta wannan diwani a bana domin ƙarin shajja'awa ga 'yan uwa insha Allah. Wanda zai jagoranci Wannan majalisa ta masu hukunci shine shugaba mai girma a Dr. Muhammadu Nazifi Ibn Sheikh Ishaq Abich, malami a Jami'ar Bayero da take Kano, kuma malami ne, dokta ne na ilimin a lugar Larabci. Saboda haka bayan sanin shi da lugar Larabci, shi ne wanda yake ya yi wani bahasi faridun min nau'ihi game da diwanin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Riwayat da suka zo a cikin diwani, riwayat da suka zo a cikin diwani, to shi a Sheikh Muhammadu Nazifi ya yi research a kansu da tantance su da kuma irin shugabanninmu magabata da suka yi rubutu a kansu, tun waɗanda suka rubuta diwani na farko, da saɓanin riwayat da aka samu, da taba aka samu, da ingancin su daga Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi. Daga cikin alƙalanmu akwai Dr. Muhammad Mustapha Abdullahi, wanda yake sananne ne a cikin auke. Dr. Muhammadu Nazifi ya tashi domin jama'a su gan shi, mutawafi'un jiddan, amma sai karatu. Akwai shugaba mai girma a Dr. Muhammadu Mustapha Abdullahi, sauke ka huta, dan Shehu, Allah ya kara mishi lafiya, Allah Ubangiji ya taimaka. Sannan daga cikin alƙalanmu akwai Alhaji Abubakar Abba Gwani, wanda yake ɗaya ne daga cikin malamai kamar yadda kuka sani, kuma yana cikin waɗanda za su yi alƙalancin wannan musabaka. A cikin wannan musabaka, kan kuga kamar matasa kawai ake sawa, akwai shekhanai da tijai suna da wakili a wannan waje, Sheikh Hafiz Abdulrahman Kwantagora, majzubin Shehu Ibrahim ƙararre a cikin shi, wanda ya san diwani da fassarar shi, yana tare da mu. Sannan akwai malamin nan mai tawazu, bahari a cikin ilimi, Shehu Hadi dan Shehu Ahmadu Shishi, shi ma yana tare da mu kuma yana cikin alƙalan da za su yi wannan musabaka. Sannan akwai ɗaya daga cikin manyan 'yan uwa shekhanai waɗanda suke masu riƙa hannu, Ahmad Tijani, jikan Shehu Almajiri daga Kano, shi ma yana daga cikin waɗanda za su yi alƙalancin wannan musabaka a yanzu insha Allah. Kamar yadda muka sani, baki daga ko'ina suna nan, kowa da sunan shi da ainihin shi, muna maraba da shi. Wanda daga nan ne zan miƙa abin magana ga shi alƙalin jagoran alƙalai domin ya gabatar da bayanin yadda musabaka za ta kasance, sannan mu fara kiran mutane ɗaya bayan ɗaya insha Allah. I think what we have done now is we presented the names of the panel of judges. The leader of the team is Dr. Nazifi Ahmad Bichi, a lecturer from Bayero University, Kano. As I have said, and there is Dr. Muhammad Mustafa Abdullahi from Mina, and there is Alhaji Abubakar Abu Gwani and Sheikh Muhammad Hafiz Abdul Rahman Kontagora, and also we have Sheikh Hadi Ahmad Zarif is among the judges, and there is Sheikh Ahmad Tijani Taiba is also one of the judges. Inshallah, now we are going to the leader of the judges or the panel of judges, that is the chief judge, is going to explain the criteria or the rules and regulations of the competition. So the chief judge, sir.
Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwa, a gurguje, lokaci ya riga ya soma tafiya. Already muna 10:30 yanzu. Saboda haka bana son ja magana da yawa. Ina fata su musamman participants za su saurare da kyau domin su fahimci abin da za su yi. Domin wannan dama ce ƙwaya ɗaya kuma ta ƙarshe. Da ka zauna in ka tashi ka tashi. Ba dawowa za a sake ba. Saboda haka da wannan ɗan zaman da kai da shi za a hukunta ka. Kamar yadda aka faɗa, wannan Jami'atul Ansar Din ta shirya ne za ta fitar da gwarzon diwani na shekara.
Kuma wannan shiri irinsa na farko kenan, wanda gwarzon nan da ya zama zakara ga baki ɗaya zai samu kyauta ta Maulana Khalifa shi Muhammad Mahi Yas. Okay. Shi Muhammad Mahi Yas, sannan kuma za a naɗa shi a matsayin gwarzon diwani na wannan shekara. Zai samu kyaututtuka daga Ansaruddin wanda aka tanada masu tsoka ƙwarai da gaske. Saboda ina fata ai takarar da kowa zai naɗa hannun riga, ko dai ko na isa kare jini birji, ko a mutu ko a yanzu sai ka kai wannan matakin. Yau sannan wanda ya na biyu zai samu ja'iza ta Maulana Shehu Muhammad Lamin Yas radiyallahu anhu da kuma kyaututtukan da Ansar ta shirya. Sannan kuma wanda ya zo na uku zai samu kyauta wato ta Maulana Shehu Muhammad Al-Aqib Yas radiyallahu anhu. Sannan sauran participant, duk wanda ya shiga ciki zai samu certificate tabbas na musharaka daga Ansaruddin cewa an yi da shi. Sannan kowanne kaɗai ya shiga kima, ka je ka sa a ɗakin ka, kai ta alfahari ka taɓa zama a cikin wato musabakar diwani. Amma ya dace zama kai ne ko kai ne na biyu ko kai ne na uku, ya dace ka zama haka. Abinda za mu yi abubuwa guda uku ne ko guda biyu. Duk wanda aka kira sunansa cikin wanda muka tantance yau zai zo zauna kan kujerar nan. Wannan alƙalai kamar yadda an karanta wasu yanzu, akwai mahaddata diwani daga farkon sa har ƙarshen sa, ko alif ba sa manta a ciki. Saboda haka duk inda ka kullo sun sani. Za ka zaɓi diwanin da za a ja maka, ma'ana a wani diwani za a karanta maka abin da za ka karanta, ka zaɓa da kanka. Diwanan nan guda takwas ne. Akwai Tafsirul Rasul da Hausa Rasul, Iksiru Sa'adat, akwai Saratu Shidun, Awsaqul Ura, Tawul Askani, Manasiku Ahlul Widadi, Nurul Haq, Sayyidul Qalbi. Takwas. Sai ka zaɓi ɗaya daga ciki wanne, sai a ja maka inda aka ga dama. Daga an ja ka sai ka ci gaba. Inda alƙali ga dama ya tsaye da kai, ya kuma ja na biyu kenan. In ya ga dama ya tsaye da kai, ya kuma ja inda ya ga dama, ka ja, in ya ga dama ya tsaye da kai, ya gama nasa. Za a yi ma jau in ka zauna. Alƙalai suna nan, su sun san aikin da suke yi, kallon ka kawai suke kana karantawa. Amma ka kula, za a kula da tilawarka yadda ka karanta din haddar, sannan za a kula da salon muryar da kake amfani da shi wajen karatun. Dan shi diwani waƙa ne, yana son a yi daɗi, yana son a ji daɗi, a motsa wujdani. Saboda haka yadda kai karatun ana kula da shi. Na uku, ana kula da kawai Arabiya, domin da Larabci shi yau rubutu diwaninsa, ba da Hausa jawabi ba. Da haka ana kula da ƙa'idojin Arabiya a cikin karatun ka. Yaya kun shiga da sigo wani da kyau ko akwai matsala? Cewa ya ji na ya ja gefe guda yana jin ka, ga kuma Maulana Muhammad Hafiz yana zaune, ka ko san yau aiki ga mai kale kake. Saboda ka kula sosai. Abu na ƙarshe shine akwai wata tambaya guda ɗaya tal da zaka amsa, domin alƙalan nan suna son su san kana ma fahimta abin da ke cikin diwanin ko ka karanta ko ka iya. Da haka akwai tambaya ɗaya ta da kanka za ka zaɓe ta, daga lamba ta 1 zuwa ta 30, kawai lamba za ka faɗa. Alƙali zai karanto tambayar, kai kuma ka amsa, dan ya ga kana fahimtar diwani ko ba ka fahimta. Wannan shine criteria ɗin. In ka zauna za ka zaɓi diwan daga na 1 zuwa na 8 wanda kake so. Sannan ba duba za ka yi ba, da ka za ka karanta. Ja uku za a yi ma a wannan. Sannan za ka amsa tambaya guda ɗaya, su kuma alƙalai suna aikin su. Sannan a wajen amsa tambaya akwai lokaci, minti 1 tak. In minti 1 ya ƙare kana da wannan za a yi, sai a kula da wannan. So.
Assalamu alaikum. For the sake of those that the contestants that don't understand Hausa, abubuwan muna da wanda suka zo daga Southwest and Southeast participants ne. So for the sake of those that come from Southwest or Southeast, for clarity, we have laid out criteria for you to contest this Diwani competition. Those criteria were laid out by the judges here. Nobody among us ever delegated them to draw the criteria. The criteria are drawn here. And we have three criteria. One of the criteria is we are going to judge your pronunciation. We are going to judge your pronunciation. The second one, memorization of the Diwani. And the third one, the Arabic style, the way you pronounce the word, the kind of Arabic Style you decide to adopt. And if you know, according to the Chief Judge, he says we have, when you come out here, we are going to give you the privilege to select anywhere from the D1. And they are categorized from 1 to 8. So you are going to start, you select where you want to start. The judge will continue the recitation and he will follow up. He will do the tarihi for you three times. And after that, they will stop you. Every one of you is requested, is expected to answer one question from 1 to 30. And in those questions, they will see how you understand what the Diwan is. Well, actually, the intention, the bottom rock of this recitation, we want to see how we are going to promote the knowledge of Diwani. I want to promote also the knowledge that was projected and brought out by our Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyass. And also, finally, we wish you all the best. Please, if you come out, you are not under tension. Relax, relax. We want to see the best in you. And lastly, we have three categorizations of the award. We have Sheikh Mahi Ibrahim Inyass Award. That's the prestigious award we are going to give. And whoever wins that award will be turbaned during the morning on Saturday, inshallah. Then the second person, the overall second, will be crowned, will be also be turbaned and also be given certificate to be called Sheikh Lamin Iyas Award. And the third one, Sheikh Akib Iyas also Award will be also be crowned that day. We have challenges of what kind of award we are going to give. Whoever comes first, please expect you are going to get a lot of expectation. We are going to surprise you. Just calm down, do your best. The best among you, which we wish all of you all success, will be rewarded by Jama'atul Ansaruddin At-Tijaniya. Thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mustapha Umar daga jihar Filato.
Tafsirin sa'ada.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. أبرق بدا نحو المرامي يلمع، فهل امرأ إذ يلمع البرق يلمع.
Nisa. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. أبوكم بدنا والمغابي يلمع، فأمننا عن إذ يلمع البرق يلمع. لما تبي وليدا وشهد سبابة فغرق دمه ساعة الأي تدعو تذكر أيام سوى ويا كربلاء ولن يبقى إلا لوعة وتودع. سقى الله أغلاقا بالمدينة إنها محدث عليهم في الكون لا يقع. ليكن حبيب الله وهو أمينه إياكم بأتل والمغابي أجمع.
صلاة وتسليم بذكر مجمع، يؤمك ممن داره اليوم حوله. صلاة وتسليم بذكر مجمع، يؤمك ممن داره اليوم حوله.
يؤم جنابنا الشريف المقدس سلام.
مما قد اليوم قوله.
أسأل بجاه المصطفى نرزق السقيا، فهو كريم ومن أتاه ينال البغيا.
أسال بجاه المصطفى رزق السقيا، فهو كريم ومن أتاه ينال البغيا. وقد سرمدا آياته وكتابه أبان من الآيات إذا لا البغيا. وقد سرمدا آياته وكتابه أبان من الآيات إذا لا البغيا. فهو سقاني، فهو سقاني قد قبلت وأمنا.
الحمد لله.
Malam Mustapha Umar, akwai tambayoyi daga 1 zuwa 30, ka zaɓi lambar da kake so a karanta maka. Tambaya ta 1 zuwa 30, ka zaɓi lambar da kake so a karanta maka.
Ta uku.
Tambaya ta uku. Allah, a rage surutu jama'a, a rage surutu. Tambaya ta uku, ka ce a karanta? Ok. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗi sunayen waɗansu daga cikin manya-manyan mutane masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi mutum uku a cikin baiti ɗaya. Shehu Ibrahim ya faɗi mutum uku masu yabon manzon Allah manya a cikin baiti ɗaya. Za ka tuna baitin? Lokacin ya ƙare, mun gode Malam Mustapha.
Alfulati Abdullahi daga jihar Filato. Allah jama'a a saurara, kowa ya saurara. Kuma doka ce an tambayi mutum wanda daga gefe ya dinga yunƙurin faɗa, da Allah kowa ya zama sauraro yake. Yawa, kowa ya shiru, ba a buƙatar motsin kowa sai wanda yake karatun nan. Kowa da Allah ya tsit ya saurari diwanin Shehu.
لا إله.
Na, في سؤال. في سؤال.
قليل وداد العبد فيك صفاء، ومدحك من داء القلوب شفاء.
عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. قليل وداد العبد فيك صفاء، ومدحك من داء القلوب شفاء. وذكرك يا خير الأنام غنيمة، وللمبدل العليا ثناء وثناء. وقد وسلل بك الأرزاق والكل قادم من الحضرة العليا أداء فلاء.
إله بالأمين إلهنا، قد أوصلني مولى البرايا إلهنا.
هداني إله بالأمين إلهنا، وليس يعلم ولا إلهنا وآل مرهون بذكر محمد فلا تذهب سائر الخلق وآلنا يريد بالهاشمي وتدني لما في سياق الأنام وآتنا فسكتني ذاك الزمان وربما أتى لساني في ذكر وازنا وحبي ذات المصطفى وصفاته لقلبي وقلبي قد يسير مدنا فأقبل المسير في القصور وفي الونا ولكنه عنه بأمر ما ونا ولهم من قصري فيهم أن أسبقه إلى هدى الرحيم إلهنا وتعالى ما.
وما لك شوق بالأمين الذي نفت بروح له روح الأمين مدى.
فما لك شوق بالأمين الذي نفذ له روح الأمين المتابع عليك صلاة الله ثم سلامه مع الأهل والأصحاب مع حديث حدث. عليك صلاة الله ثم سلامه من العبد إبراهيم والآدم نفس وجبريل المصطفى وملكه بحمد إلهي لا فسوق ولا رفث هو العبد حقا والأنام عبيده وكل يا مقدار كل ندم ندم وكل.
Malam Alfulati Abdullahi, tambaya ce guda 30. Ka zaɓi lambar da kake so a karanta.
Bakwai.
Na'am? Bakwai. Tambaya ta bakwai. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin diwani ya sake sunayen al'asharatul mubashshara bil janna a gurare da yawa. Faɗi inda ka sani a ciki.
وطلحة سعد والزبير سعيدهم.
Ci gaba. Al'asharatul mubashshara bil janna. Ka faɗi uku.
أبو بكر الآل إمام وسيدي أبو عبد الفاروق نبي مصطفى عثمان ذو النور وقد أتى علي أبي بكر كالليث مجيبا وطلحة سعد والزبير سيدهم ولم لأمر ثم آخر الوفا.
Abbas Imam Maraba daga jihar Filato. Abbas Imam Maraba.
فحبي بذات المصطفى وصفاته قلبي وقلبي يسر بما جنى.
حق قدره ومقداره العظيم. فحبي بذات المصطفى وصفاته بقلبي وقلبي كي يسر بما جنى فتنزل أمرا كل حين لمن بقى به بك شولا مستكنا وزائنا لتدر ودبر مكر خب بناره فينزي كما قد جز بالكف مارنا وكالموت سيسا من دقيقي وبايسي بزلف له حتى فيرد بما جنى فأبدل.
النشر أحمد فائه فحرمني النوم بالدموع السوابع. لقد فاح
حق قدري ومقدار العظيم. لقد فاح لي من النير أمد فايه، فحرمني النوم الدموع سوابه، تقطع أقباد بعشق وملمه، تنازعه ياس فدق الجوانح، حمدت إلهي إذ ولدت بولده لربي، حمدت إلهي إذ ولدت بولده.
له عين آلاف من الوجب شاهدا تحير فيه قادر المتحسس.
حق قدري ومقدار العظيم. له عين آلاف من الحجب شاهدا تحير فيه كافر المتحسس. هو العين عين اللهاء والهاء عينه، له الكعبة العليا له بيت مقدس، له الطيبة الطيبة ودار مقامته، له الخلد والفردوس غير مؤيس، ودار سلام بدا أن وأذلفت وتلمس مداها له كل ملمس.
Malam Abbas Imam Marhaba, haka ne? Haka sun ko? Maraba, ok, Maraba, ok, Maraba. So, ka zaɓi tambaya daga cikin 1 zuwa 30.
Tambaya ta 12.
Tambaya ta 12. A saurara na Allah. Tambaya ta 12. فيا قبر جمع الكافرين جميعهم قد أرضيتم المولى بنصرة مصطفى.
صلى الله عليه وسلم.
Kaji baitin nan da kyau? فيا قبر جمع الكافرين جميعهم قد أرضيتم المولى بنصرة مصطفى. Ka faɗi wace ishara Shehu ya ƙunshi a wannan baitin. Wace ishara ce Shehu ya koyi a wannan baitin?
فيا قبر جمع الكافرين جميعهم قد أرضيتم المولى بنصرة مصطفى. Wannan baiti abin da Shehu yake nufi yana nuni ne zuwa ga makabartan Baki'a, su ne sahabbai waɗanda suka taimaka wa fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah. Su ne Ansar da Muhajirun, wanda wannan makabartan da suke kwance Shehu yana ishara zuwa gare su. Wannan shi ne abin da na fahimta.
Ansaru da Muhajirun, makabartar da suke kwance ita ce Baki'a da su Shehu yake nufi. Ita ce ya kabru jami'in kafirina?
La, fa ya kabra jam'il kafirina jami'ihim. Wato ban fahimci understanding maganan ba ne. Wato abin da Shehu yake ishara a nan, ana ishara da wato kafiran da aka yi rubdugunsu a Uhudu, aka ƙare su ga baki ɗaya, wanda ma har a cikin baitin diwani Shehu yana kawowa a manyan kafirai yana cewa Ya salamun lahi.
A tsaya akan dai wannan baitin.
To ana magana akan kafiran da Shehu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kada su ne a filin daga.
Okay, masha Allah.
Shukran.
To sannu. Amma saboda for the benefit of those wanda suke cikin wannan, ko za su ɗauka ko ya ci ko a ce ba a ci ba, gara ne bayani ko? Yau, wannan tambayar gaskiya ta riga ta faɗi, ba zai wada da ita nan gaba ba. Abinda yake ciki ba haka ba ne. Ya kaburu ɗin kawai shine ishara. Shehu yana nufin 313, ma'ana sahabban da suka je Badar kawai da suke. Ya kaburu 313, ma'ana sahabban da suka je Badar shine ma'anar wannan.
Na gaba shine Isa Baye Awal daga Ogun State. Isa Baye Awal daga Ogun State.
Ba Hausa ba. I choose between 1 and 8.
Usul. Taysir al-Usul.
عليه صلاة الله ثم سلامه وعلى آله وصحبه الكرام ذوي النوى.
عليه وعلى آل الكرام وسبي عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب الكرام ذوي النماء. فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فطه حبيب الله ما الغير ما وما. فوقتي وساعتي صرفت لذكري صلاة ومنها منه قد صرت جيلما. كما رام في استياك نبينا فقد رام أمره سال معظما. كما رام مسك البري يوما بحسبه ومن رام عود الأمس يوما وأيوما.
قد استأذن الوهاب كلي وجملتي وأوصالني والغيبيات تولتي.
قد استأصل المحبوب بكل وجملتي وأوصالني والغيبيات تولتي. وها إن هذا الغيب غير إلهنا وقد بي والذات في تجلتي. وصلت عليه وظاهرا فظاهره عبد ولبدر صلتي. أفاد إلى كل الخلائق فيده أفاد
محمد عبد الله غير مشبه به بشر من رام ذلك صبي.
فأوصيفة شبهته باسم فاعل وليس بشبه المصطفى غير عينه. محمد لم يعرف غير إلهه يليق جميعا يليق جميع الكون عن أمر كونه. تعرف في لا وهو منفكر متلسم سر لا يغيم بقدسه. محمد شمس لا فجرا وشهرة فهو العالم المعروف بعين تنزل.
Isa Bai Awal, you are to choose one question between 1 to 30.
Number one.
Number one. Question number one. How many chapters are in the Diwan? Yes, Chapters.
Eight.
Eight. Barakallahu feek. No, sorry. The question is not complete. How many chapters? And you are to tell us, you are to mention their titles, all the titles of the.
Number one, Taysir al-Usul. Number two, Iksir al-Sa'ada. Number three, Salwatu Sujud. Number four,
Number 4.
Ba mun ci a daina magana ba, me haka? Just be silent. Keep quiet. Come on. Yes. Okay, number 5.
Number 5, Shifa'ul Asqam. Number 6, Manasib Alil Widad. Number 7, Nurul Haqq. Number 8, Sirrul Qalb.
بارك الله فيك، الله يفتح عليك.
Na gaba shine Ahmad Hassan daga Ondo. Ahmad Hassan daga Ondo.
Salamu alaikum. Dan Allah muna shaida wa mutane, don Allah ku yi ladabi. Amma daga yanzu za mu ɗauki mataki. Duk wanda ya ƙara magana za mu sa a fita shi. Magana ɗaya ke ne, yanzu nan za mu yi magana. Duk wanda ya ƙara amsa wannan za mu sa a fita shi.
Select your
Sai da kalmi.
أقاربه بالشعر والقلم الذي يقرب أقصى ما أكن مترجما.
أكاتب بالشر والقلم الذي أقرب أقصى ما أكنت مترجما، ببر وبحر قد بأست بدائه، فجل وأسدو في الأواب تجمجما، أخاطبه بالقشر وهو بطيبة، فإني أرى بيت الهتيك مؤربا، أولئك ركني أقص مقبلا، أشق مكانا شبه البدر مهربا، بزمزم فوق البئر ببني مكة، أناشد مدح هاشم مترنما بملتزم.
صلاة وتسليم من الله سرمدا على من غزا بدرا وأحدا وخندقا. صلاة وتسليم من الله سرمدا على من غزا بدرا وأحدا وخندقا.
صلاة وتسليم من الله سرمدا على من غزا بدرا وأحدا وخندقا، وخيبر قبل الفتح وكفر مقمد، وقد ساد دين الله والعدل شققا، عليه صلاة الله ثم سلامه، وقد شق بدرا والسماوات شققا، عليه صلاة الله ثم سلامه، وأبدله كل جنان ولقلقا، بجمع بخفيف المئة من المنى يأتي فالآل به متألقا، على ناجي قومي.
زماني وعمري لم أرى البيت خاليا، خلالي دا خالي دامي بيت دار خافيا.
زماني وعمري لم أرى البيت خاليا، خلالي يومي بيت طه مصافيا، وكنت إذا ما جئت ليلا تبرق كما قاله من كان قبل مؤنيا، أمر بني هذا السفور لأيلدي أرى قبولنا حيث أقبلت دائيا، محمد يا كنز الأرية سيدي، وأين مرادي نوره جاديا، عليك سلام الله يا خير من بشر، له مروي قد خلف الخيس خاويا، خديمك إبراهيم قد جاء شاكيا.
Kana Hausa? Zaɓi tambaya ɗaya daga cikin tambayoyi 1 zuwa 30.
Tambaya na biyu.
Tambaya ta biyu. Ka faɗi wasu baituka da Shehu radiyallahu anhu ya ba da kariya a cikin su ga ɗariƙar Tijjaniya ko wurin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wasu baituka da a cikin su Shehu ya ba da kariya ga ɗariƙar Tijjaniya ko wurin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu.
Wa in kunta azzal wirdu naju Muhammadin.
أقول نعم ولدي لنيل صفا.
Ci gaba.
Yes.
Kana da sauran lokaci. Lokacin ka ce mun gode. Barakallahu fi. A yayi ƙoƙari sosai. Masha Allah.
Abdullatif Ridwan daga Oyo State. Abdullatif Ridwan daga Oyo State.
Da shirin su.
وليت بحب المصطفى الختم أحمدا للكون والأعيان فرعا وواجدا.
عليه الصلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. بليت بحب المصطفى الختم أحمدا أبي الكون والأخلاق فرعا ومحتدا. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى، صليت بنيراني اشتياقي يا أحمدا، علقت به والناس في سنة القرى، تمتعت بالودى إذ كنت مفردا.
رمت رسول الله لا المقدسة عن الند والأجداد أصلا مؤسسا.
يممت رسول الله والمقدسة عن الند والأدلاء أصلا مؤسسا. رسول وأصل الناس ماء وجندل، فلا إنس في ذاك لنا بالمقدسة. تطور في الأطوار في كل هيكل، وحتى بدا للناس قلبا مقدسا. وجاء بأمر الله يدعو مبشرا نذيرا شكورا ذاكرا ومقدسا. أضى الله أقواما كفاه أدلة، وضلال قوما قد قالوا وطمسا.
ويريدني ذكراه دورا وتارة يمردني هذاك أوال من سبا.
ويمردني الذكرى طورا وطارة، يماردني هذا كأول ما حبا. تصير جبالي هيبة من جلاله، إذا لها دكا فلتسم مغرما صبا. يلومونني جهلا وأيقنت أن ما تجرع من شعري ما ذقته صبا، على أنني راضي بأن قيل جاهل صفيع وإن قالوا فتبا له تبا. إذا كنت تسفول وجنبك صالح وقد طفئت من قد كلهم أربا.
Abdul Ridwan. You understand Hausa? Okay. Ka amsa ma ai ka zaɓi tambaya daga 1 zuwa 30.
Na uku.
Na uku an amsa.
Hudu.
Tambaya ta huɗu. Malamai sun yi saɓani. Wani gari ne ya fi fifiko da daraja tsakanin Makka da Madina? Kuma Shehu Ibrahim a cikin diwani ya ɗauki matsaya akan haka. Me matsayin Shehu akan wannan? Wani baituka ne?
Malamai sun yi saɓani a wajen fifiko tsakanin Makka da Madina. Garin Makka ko na Madina, wanne ya fi daraja? Kuma Shehu Ibrahim ya ɗauki matsaya a cikin diwani. Za ka iya tuna baitukan?
فتح مكة.
Malamai sun yi saɓani wajen fifiko tsakanin Makka da Madina. Kuma Shehu Ibrahim ya ɗauki matsaya ya kuma bayyana ta a cikin diwani. Me wani wuri ne me baitukan?
كذا في هنين قبله فتح مكة وقد دوى.
Lokacin ya cika, mun gode. Baka amsa tambayar ba, mun gode.
Abdulrahman Salisu, Osun. Abdulrahman Salisu daga Osun. From Osun.
Sannan akwai abu ɗaya, kowa na ga yawanci sun sa da diwani ɗaya. In akwai wanda duka ne, duka diwani ne, sai ce duka ne. Duka kare.
اكتب سؤالك. اكتب سؤالك.
تذكرت ونهو للورى كلهم قوت أمر هاجر والمصطفى الكرم ياقوت.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى. تذكرت من هو للورى كلهم قوت وهم هاجر والمصطفى كرم يا.